Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Yau muna ɗauke da sabon tsiro, tsarabar mu ta yau shine za mu yi batu akan ayaba. Wataƙila ka san ayaba, kana yawan amfani da ita, sai dai ba lallai ka san abubuwan da ke cikinta na kimiyya ba. Sunanta dai ayaba kamar yadda ka sani, sannan asalinta ɗan adam ya gano ta ne a yankin Malawi da Farisa da kuma Indiya. Wajen samu, kafin ɗan adam ya riƙi gurin gidan gona, inda ake samun ta yawanci ta fi rayuwa a inda yake na kurmi kenan, sannan kuma daga baya akan same ta a cikin gidaddaji har ma da gidan gona. Sai kuma ma'amfana, za mu yi amfani da ‘'ya'yan ayaban ne ba da ganyenta ba, duk abin da za mu faɗa, za mu faɗa ne akan ‘ya'yan ayaba. Mene ne ɗanɗanonta? Ɗanɗanonta zaƙi ne, wato da sirkin tsami-tsami kaɗan wanda yake zaƙi da garɗi, shi ne abin da yake na ɗanɗanonta. Mene ne ɗabi'arta? Ɗabi'arta shi ne wato zafi da lema ne ɗabi'arta a daraja ta biyu. Ka ga kenan duka cututtukan da suke da ɗabi'a ta bushi da sauransu, ayaba za ta mai kawar da su. Mene ne tarihin ayaba? Tarihin ayaba, tun kafin zuwan Annabi Isa alaihi salatu wassalam da shekara kusan 300, ɗan adam ya gano inda ayaba take da kuma abubuwan da ke cikinta da kuma amfaninnikanta, kuma ya kasance yana sarrafa ta, yakan aika ta cikin jiki domin amfanin yau da kullum, har ma da kuma abin da ya shafi wato samar da waraka. A ƙasar Hausa, ya aka yi wannan suna ya zamo ayaba? An ce a ƙasar Hausa akwai wani sarki na Hausa na Dauri, shi ne lokacin da aka kawo masa ayaba, yana cin wannan ayabar sai ya ce ayaba, wato ayaba daɗinta kenan, ko ayaba garɗinta, ko kuma ayaba ɗanɗanonta. Shi kenan daga nan aka sa mata suna ayaba. To mene ne abin da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya sanya? Ko kafin haka, ayaba nau'i biyu ce, akwai namiji akwai kuma mace. Ayaba da muke yawan ci ba tare da an soya ta ba, wannan dangin ayaba mace kenan. Amma ayaba wacce ake soya ta, wacce ake kiranta da agada ko a kira ta da Turanci plantain, wannan shi ne namiji, ya fi tsayi kuma ya fi girma, sannan sun fi yawan ‘ya'ya, sun fi kuma wato cika baki. Shi ya sa sai ake soya wannan. Dukkaninsu fa suna da amfani masu tarin yawa, sai dai kaɗai za mu taƙaita ne a iya tsiron ayaban. Mene ne abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya a cikinta domin amfanin ɗan adam? Da farko dai akwai sinadari na fibre, akwai kuma sinadari na water a ciki, akwai carbohydrate, akwai fat and oil a jikinta, akwai bitaminai masu tarin yawa kamar irin su vitamin A, vitamin B, vitamin C, akwai iron, akwai copper, akwai calcium, akwai phosphorus, akwai potassium a jiki, akwai zinc, akwai folic acid a jikinta. To ka ga kenan wannan ayaba tana da matuƙar amfani a jikin ɗan adam. To mene ne halayyarta? Halayyar ayaba shi ne ita jamajina ce, sannan ita ruɓa tari ce, basai ce, ba ƙiba ce, ba jin lausasani ce ita. Idan mun ce jamajina, wato tana janye majinan da take ƙirji har ma da abin da ya shafi inda majina ke taruwa, ayaba tana da tasirin janyewa ta magance wannan matsaloli da ake samu na hanyar toshewa a cikin huhu da sauransu. Haka nan ita ruɓa tari ne, duk masu fama da tari irin su tari na asma da kuma tari da aka sani, har ma tarin fuka, ita ayaban takan magance ta saboda waɗannan sinadarai da ke cikinta. Sannan ita basai ce, idan mun ce basai shi ne dukkan wasu cututtuka da suka shafi hanyoyin fitsari, musamman ciwon da yake addabar maza, aka fi saninsa da burustuta, a Turance suke kiransa da cewa prostate enlargement, ayaba takan magance shi. Haka nan bajin ce, ai ka ji dama akwai copper, akwai calcium, akwai iron, akwai potassium da sauransu, akwai zinc, to za ta taimaki mai fama da wato ciwon sukari, duk da dai mai fama da ciwon sikila kenan. Duk da abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya a cikin ayaba, to fa ayaba tana da illa. Illarta shi ne tana tara giza-gizai a ciki, sannan kuma tana wato kawo tsutsar ciki musamman da yawa.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.